Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A kullum sunana Hassan Ma'azu 'Yan Cibi, ƙaramar hukumar Tsanya, Local Government, Kano State. A kullum sunana Hassan Ma'azu 'Yan Cibi, ƙaramar hukumar Tsanya, Local Government, Kano State. So har gobe muna magana akan abin da ya shafi shugabancin ƙasa 2023. Muna so da Allah talakawa, mazanmu da matanmu, mu fito mu zaɓi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya 2023. Mutumin nan da kuke gani har gobe shine wanda yake kwana da talaka, yake tashi da talaka, ya kwana da ƙasar shi, ya tashi da ƙasar shi. So ya za a iya ga talaka ya ci gaba, ya za a iya ga ƙasar shi ta ci gaba, ya za a samu zaman lafiya? To ya kamata mu bashi goyon baya 100% saboda mu samu zaman lafiya, mu samu yalwatar arziki, mu samu aikin yi da yawa. Muna gani dai abubuwa yanzu wa'ansu gurin ba su zauna, ballantana ma ka je neman kuɗi. Inda ɗan guraren da ya rage ɗin, mu masu neman kuɗin mun mai yawa, mun mai yawa. So saboda haka za ka ga wani ya kwana ya tashi ma bai ci abinci ba saboda bai samu aikin yi ba. To saboda haka muke jawo hankalin jama'a, 2023 kowa ya fito ya zaɓi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasa. Ni ne naku Hassan Ma'azu 'Yan Cibi, ƙaramar hukumar Tsanya, Local Government, Kano State. So har gobe kuma abin da muke so talaka ya duba, abin da ya shafi harkar mulki. Wane irin mulki ne ake mana a ƙasar nan namu yanzu? Ya kamata mu duba mu gani. Mu tunani akan abubuwan da yake faruwa da mu. Misali, abin da ya faru na Boko Haram, kidnapping, ɓarayin shanu, duka wannan abubuwa ne da suke ƙarewa akan talaka. So saboda haka muke jawo hankalin jama'a wajen zaɓen shugaba na gari. Muna gani dai za a kashe mutum sama da guda 100 ko a kashe mutum sama da guda nawa ma, ba wanda zai fito ya magana. Saboda me? Ba ku bane a gabansu. Kana gani kuma yanda abu idan ya faru da talaka a ƙasa, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yadda yake jajircewa sai ya ga ya ƙwato mutum haƙƙin shi. Muna gani abubuwan da ke faruwa, gidajen yarurruka da suke faruwa, zai shiga ya ciro mutane da yawa, ya sallame su, ya ba su jari. Duka wani abubuwa ne na ci gaban ƙasa, abubuwa ne wanda ya kamata mu riƙa la'akari da shi. Special abubuwan da suke faruwa na harkar mulki, muna ganin duk waɗanda suka fito takarar nan sun yi riƙe wa'ansu mukamai a gwamnatance. Me suka yi ma ƙasa? Ba abin da suka yi musu, ba abin da suka yi ma ƙasa. Me suka yi ma local government ko state nasu? Ba abin da suka yi. So kaga ko bai kamata ma mu ba da su contribution namu ba a wajen ganin cewa lallai muna buƙatar su ko kuma muna son su. Wa ya kamata mu nuna muna son shi, muna bayan shi? Shine gwarzon mu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, domin shi ne ke yi don mu talakawa kuma da ƙasar mu Najeriya gabaki ɗaya. To kaga ko ya kamata mu nuna mai soyayya ta kowane ɓangare. So Allah ya nuna mana lokacin kuma Allah ya sa muna raye. Ni ne naku Hassan Ma'azu 'Yan Cibi, ƙaramar hukumar Tsanya, Local Government. Idan muka duba har ko da yaushe sha'anin mulki, abin da ke faruwa, akwai abubuwa da dama. Misali, abin da ya shafi ƙasa ta Najeriya. So ya kamata ni a matsayina na ɗan ƙasa, ya kamata mu jajirce wajen ganin cewar mun ci gaba, wajen ganin cewar mun samu yadda za mu samu shugabanci mai kyau saboda ci gaban ƙasa ne. Misali, idan muka duba Dr. Rabiu Musa Kwankwaso nan, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne mai adalci, mutum ne kuma wanda ya sani ya kamata, mutum ne wanda yake yi don talaka, mutum ne wanda yake yi don ƙasar shi. So saboda haka idan ka ɓata lokacinka, ka ba da damarka a kan harkar shugabanci ko kuma abin da ya shafi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kamar ka ba da wani contribution ne ma ƙasarka da kai kanka da iyalanka gabaki ɗaya. To saboda haka muke jawo hankalin mutane akan maganar shugabancin ƙasa, abin da ya shafi Najeriya. Najeriya ƙasa ta ce, ƙasarka ne, ƙasarki ne. To ya kamata mu fito mu yi yanda za mu yi mu ceci Najeriya, mu ceci kanmu da kanmu. To 2023 na zuwa. Sannan kuma ina so mu talakawa, misali special iri na ɗan ƙauye gona gona, kai ka fito, ke ki fito, ni in fito, mu fito mu yi katin zaɓe saboda mu zaɓi wanda muke so. Muna ganin dai halin da ƙasar mu take ciki, muna ganin yanda halayen da muke ciki. To ya kamata mu yi katin zaɓe saboda mu ceci ƙasar mu, mu ceci kanmu da kanmu, yaran mu su sami ilimi mai kyau, mu samu ruwan sha mai kyau, mu samu hanyoyi, asibitoci cika da sauransu. Saboda haka duk wannan ƙaramin aiki ne daga wajen Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Saboda haka nake so mazanmu da matanmu mu fito mu zaɓi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a 2023. Ni ne naku, ina fatan kowa na lafiya. Sannan ina so idan yau ne fara sauraron bidiyo na naka, ka shiga YouTube. In ka shiga YouTube ka rubuta Hassan Ma'azu, za ka ga picture nawa. In ka ga picture nawa sai ka shiga. In ka shiga za ka complete ɗin bidiyo da nake yi akan ƙasa ta Najeriya da harkar shugabanci da abin da ya shafi gwarzona, shine Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Idan a Facebook ne shi ma ka rubuta Hassan Ma'azu, za ka gani duka abubuwan da ke faruwa. In a TikTok ne shi ma ka rubuta Hassan Ma'azu, za ka gani shi ma duka abin da ya shafi ƙasa ta ne da shugabanci da sakunan kuma gwarzona shine Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kai ka fito, ni in fito, Ke ki fito mu zaɓi gwarzonmu, shugabanmu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shine ci gabanmu kuma shine wanda zai fitar mu daga cikin abin da muke ciki.